Mu kamar yadda abokan tafiya, kuma muna murna mu ji an je wannan guri an hana 'yan iska ta'addanci, an je wancan guri an kamo 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan ta'addanci. Amma abin da ba ma jin daɗi shine shigar su siyasa, ɗaukan ɓangare. Ga 'yan mowa, ga 'yan bora. To ai idan akwai 'yan mowa, to ai waɗanda suke kan mulki ne wanda kuke tare da su a wannan lokaci, ba waɗanda sun yi nasu sun gama sun tafi ba, sun shiga tarihi. Ba ma jin daɗin abubuwa da suke faruwa. Gwamna an ba shi ƙur'ani ya yi rantsuwa zai kare dukiyoyi da rayuwar al'umma. Kundin tsarin Najeriya, mulkin Najeriya, dokoki ya ce kowane gwamna a jiharsa shine chief security officer. So da haka ku kuma jami'an tsaro, haƙƙinku ne ku bi abin da kundin tsarin mulki ya ce. Babu ruwanku. To abin da ya sa na ce ba na jin daɗi, wasu daga ciki da suka ɗau side, gwamna ba zai ba da umarni a ɗauka. Gwamna ba zai ce ga 'yan ta'adda a can ku tafi, sai a ce sai mun samu order from above. Waye order from above? Dan Allah dan Annabi ku gaya mana order from above ɗin, mu ma mu je mu same ta. Who is order from above? Who is that person giving that order from above? Yanzu yanayin da muke ciki a Kano, a ce gwamna ba zai ba da doka ba, abin ba zai ba da umarni ba. Kuma ana so gwamna ya zo ya zauna ya chairing ɗin Security Council meeting. To zan chairing Security Council meeting a matsayina na a tun striking ina ban da power as chief security officer in zo yi chairing. Duk jami'an tsaron nan ban da complain akan kowa sai police. Kuma message nake tura duk jami'an tsaro da suke jihar Kano suna matuƙar ƙoƙari. To ku police, me muka yi muku? Me muka yi muku? Me yasa ba za ku ɗau odan mu ba? Kullum na yi magana sai su ce mu order from above, order from above. Waye order from above? Ku gaya mun shi je same shi mana. In kuma gwamna bai da iko, to ku koma ku canja constitution. Ya zamanto a faɗin Najeriya constitution ya ce gwamnan jihar Kano ne kaɗai bai da iko, sai mu yarda da wannan. Amma matuƙar constitution yana nan, matuƙar muna da gwamnoni 36 da Abuja, to Kano should not be an exception. Muna fata wannan message zai ji inda ya ji, kuma gyara muke so. Tunda ina kulle ƙofa da su na gaya musu, za ku ji. Goben kun zagi gwamna ko an zagi gwamna a social media an ce ya kasa komi, za a yarda da abin da gwamna ya ce? To amma yanzu na faɗa, Ta tafi inda za ta tafi. In an gyara, an gyara. Mu masu bin umarni ne, masu bin doka ne. Amma matuƙar ina gwamna na jihar Kano, to a gaskiya, gaskiya sai an dawo back to the drawing table, an zauna, an daidaita wannan lamari. Wannan zanga-zanga da za a yi, da muke roƙon matasanmu na jihar Kano, saboda waɗannan abubuwan da muka faɗa, kar a yi. Mun san ciwon abin, kuma za mu wuce musu gaba mu kai waɗannan takardu inda ya kamata, saboda gudun waɗannan abubuwan na ta'addanci. Amma in ya zamanto za a yi kamar yadda muka ce a yi na lumana, su polis ɗin dai su za su fito ko? To su yi abin da ya kamata. Kano garinmu ce, ko ba mu da ko ina sai Kano. Da tafiya ma zan yi wani taro wani guri, amma tun da maganar zanga-zanga ta ce, ta ce ba inda zan yi. Duk da chief security officer ne without portfolio, amma ina nan tare da mutane na, tare da al'ummar jihar Kano, sai na tabbatar da cewa in Allah ya yarda, jinin mutum ɗaya bai zuba a jihar Kano ba, in Allah ya yarda. Suru addu'o'i, in Allah ya yarda sai mun tabbatar kantin mutum ɗaya ba a fasa shi an masa sata. In Allah ya yarda sai mun tabbatar waɗannan matasa mun rungume su a ƙirjinmu, mun kyautata musu. Kuma in Allah ya yarda sai mun tabbatar, kamar yadda na yi alkawari, mun je mun kai kukan al'ummar jihar Kano ta yadda za mu fita haƙƙi. Ba mu ne masu yi ba, a jiha muna yi kuma za mu ci gaba da shi. Wannan tallafi na kayan abinci da muke saya kyauta za mu ci gaba da su. Wannan empowerment za mu ci gaba da su. Duk abin da ya kamata za mu ci gaba da shi. Na gode, assalamu alaikum.
To alhamdulillah, jawabin mai girma gwamnan jihar Kano kenan, Alhaji Abba Kabir Yusuf, a wannan taro namu mai albarka da ake yi. Mai girma gwamna ya yi zayyana dangane da al'amura masu mahimmanci wanda gwamnati ta gabatar da kuma ƙudiri da yake da shi dangane da wannan zanga-zanga da ake ƙoƙarin yi, wanda ake addu'a Allah ya sa ba za ta kasance ba, in kuma ta kasance, ya yi addu'a akan Allah ya ba da iko duk abin da ba a son ya faru Allah ya kare shi, Allah ya cika wannan ƙudiri, ya sa in ta tabbata za a yi, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Saboda yanayi na lokaci, an ba ni umarni na baiwa iyayen ƙasa dama su yi magana bisa umarnin mai girma gwamna a wannan gaba.